الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
Ubangiji ce am hasibtum an tadkhulul janna, shin kun yi tsammanin cewa za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, misalin irin abin da ya shafi waɗanda suka shuɗe kafin ku ya zuwa yanzu ku bai zo muku ba. Kamar mun tambaya menene ya shafi waɗanda suke kafin mu, sai Allah ce masatumul ba'sa, tsananin talauci ya shafe su, wadarra da cutuka a jikinsu da laulayi da kamajika, wa zulzilu an jijjiga su iyakacin jijjigawa, hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'a, har ka ji manzo da aka turo tare da wanda suka yi imani da shi suna cewa mata nasrullah, shin yaushe ne nasarar Ubangiji za ta zo? Sun faɗi haka dan suna a matsayinsu na bil adama suna da buƙatar zuwanta cikin gaggawa, ga shi ta yi jinkiri bata zo ba, amma ba wai dan ƙaryata zuwan nasarar ba, a'a dan san ta zo da wuri. Mata nasrullah, sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, inna nasrallahi qarib, lalle nasarar Allah subhanahu wa ta'ala a kusa take. Ma'ana wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna Ubangiji ta'ala zai jarrabu bayan sa mummune. Ba wai da mun ce mun yi imani ba shikenan sai mu samu kanmu cikin kwanciyar hankali da yaduwar arziki da rayuwa managarciya irin wanda muke so. A'a, Ubangiji ta'ala yana jarrabar mutane don ya ɗaukaka matsayinsu. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Haka Ubangiji ta'ala ce, shin mutane za su yi tsammani sai a ƙyale su haka kawai dan sun ce mun yi imani ba tare da an jarrabe su ba? Lallai mun jarrabe waɗanda suke kafin su, haka su ma za mu jarrabe su. Ubangiji zai bayyana da su wane ne mummune na gari wanda duk yadda jaraba ta zo za su tabbata akan tafarki madaidaici, zai kuma bayyana da su wane ne makareta ba mummune na gari ba wanda idan wahala ta yi wahala za su janye su koma baya. Wannan shine hikimar jarraba. Da haka Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale mutane haka ba. Waɗanda suka fi kowa matsayi su ne annabawa, ga shi Allah madaukakin sarki ya jarrabe su. Jarraba irin wadda wani lokaci har sai ma mutum ya kusan ɗebe tsammani, hatta idza stai'asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu ko kuzzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Hatta idza stai'asar rusul, har manzanni kansu sun kusa ɗebe tsammani. Kila dai Allah bai so ya ɗauke wannan abun ba, ya so mu yi shahada ne a cikin wannan musibar, ba za ta kawo ba, ta zo kenan. Manzanni da kansu wa zannu annahum qad kuzzibu, wato sun sami yaqinin lalle mutanen su sun karyata su. Ko wa zannu annahum qad kuzibu, wa zannu su waɗanda annabawa suka isar musu da saƙo na wahayi da kiransu zuwa ga tauhidi sun yi zaton annahum qad kuzibu, cewa annabawa ƙarya suka yi musu ba gaskiya suka faɗa musu. Har sai da aka yi wannan matsayin Allah ce ja'ahum nasruna fa nujjiya man nasha, sai nasarar mu ta zo sai muka tsamar da wanda muka so. Wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin, hakika ba wanda ya isa ya kautar da azabar mu kan mutanen da suke daga kan mutanen da suke azzalumai ko kuma kafirai. To don haka jarraba ta Ubangiji subhanahu wataala wato tana nan tare da bayan sa mummunai. Wani lokacin ta taba jikinka, wani lokacin dukiyarka, wani lokacin kuma a cutar da kai ta yadda zaka ji munanan kalmomi, ka ji ana zagin addinin ka, kamar yadda za mu yi ta gani a cikin jarida, yau wannan ya zagi addini, yau wancan ya zagi musulunci, kamar yadda muka faɗa bayan kwana biyu da suka wuce baya ko wanda ya zo faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma alhamdulillah musulmai sun nuna masa an nuna al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu fi alkhairi, alkhairi baya kushewa a cikin ta. Don ga waɗansu sun je sun kona ofishin jaridar a Kaduna, Allah saka musu da alkhairi, wallahi sun kyauta, Allah saka musu da alkhairi. Ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba, don wannan zai nuna cewa lallai musulunci fa yana da mutanen da in an ce kullu za su ce can, ba ce su je su Tsokano wani ba, amma jiya mun karanta fa mani tada alaikum fa tadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Da haka wallahi waɗannan mutanen a wurina sun kyauta, Allah saka musu alkhairi, kuma ya kamata mu sa su cikin addu'o'in mu na wannan, Allah ya yawaita mana irin su. Wazuzulu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har ka ji manzo da wanda suka yi imani da shi suna cewa yaushe nasaran Allah. Allah zai ce ala, ku saurara ku ji, inna nasrallahi qarib, lalle nasarar Allah subhanahu wa ta'ala a kusa. Sai Allah.